Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.
Fannin A Yau kamar kullum ya leƙa shafukan Facebook, inda ya tsakuro wasu daga cikin saƙonnin da kuka wallafa, har ma da martanin da wasu suka yi a kai. Za mu fara da shafin BBC Hausa, inda suka wallafa cewa an gudanar da zaɓen jihar Anambra a ranar Asabar, sai dai wani sabon abu da ya fito fili shine yadda aka rinƙa sayar da ƙuri'ar masu zaɓe a faɗin jihar yayin zaɓen. A martanin Nasiru Aliyu Bukkuyum cewa ya yi, muna tir da kuma Allah wadai da sayar da ƙuri'u da wasu masu zaɓe suka yi a zaɓen gwamnan jihar Anambra da aka gudanar. Da fatan hukumar zaɓe ta ƙasa za ta rinƙa kamawa da kuma hukunta masu irin wannan mummunar ɗabi'a. Shi kuwa Nura Dafti Haɗeja cewa yake, wannan ai ba sabon abu ba ne ga siyasar Najeriya. Ita kuwa a nata shafin Sima Ibrahim ta wallafa cewa masu bilicin ku yi haƙuri, tambaya zan yi, wai ni kaɗai ce nake jin masu bilicin suna wani irin ƙamshi mara daɗi kamar na ruwan albasa? A ra'ayin Maryam Muhammad cewa ta yi, wallahi wari suke yi gashi sai ka rasa wani irin wari ne, kamar na mushe ko gawa, warin irin na tusa mai warin tsiyar nan. Salihat Alƙali cewa ta yi, ha ha ha, wallahi sis kin bani dariya. Sai Aisha K Imam ta mayar da martani kamar haka, to ya ku ‘yan uwana mata, me kuke son samu? Mu ji tsoron Allah da ranar ƙiyama, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuƙatanmu, amin. Fejin Duniyar Nishaɗi kuwa ya wallafa nasa saƙon mai taken muhawara akan fim ɗin Labarina, inda suka yi tambaya kamar haka, menene ra'ayinku akan mutuwar Mahmud? Maryam Umar a martaninta cewa take, ina ai wannan a tunanina mafarki ne kurum. Za mu karkare da martanin Kabiru Umar, inda ya ce gaskiya idan Mahmud ya rasu to labarin ya ƙare. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai kuma wani makon idan Allah ya nufa. Kafin wannan lokaci, Aisha Hussein Muhammad ke fatan za mu yi ni lafiya.
Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.